Busa ƙaho, sannan jiki zai dawo cikin rayuwa. Duk jikin da ya mutu ya gama sanin me ake ciki a rayuwar barzakh, ruhi ne ke sani. Jiki bai kuma sanin me ake yi sai an busa ƙaho. A biyo na hankali za ku tabbata wannan magana ita ce gaskiya, ita annabi ya yi bayani. Na alayhi salatu wassalam. Na shi ne barzau daga mutuwa har zuwa kusa kawo barzau ke. Duk sun san haka. To a wannan muddar jiki ba shi da dauri, jiki ba shi da wani dauri a wannan mudda, ko ta azaba ko ta ni'ima, rai ne mai dauri. Jiki kai da ke zama ƙasar nan ya zama ƙasa, ba shi da wani ihsasi, bai ƙara sanin wani abu sai an busa mar rai. Iya kasance duk ai jama'a ba mutuwa mutum ya rufe zama ƙasa. Baccin nan in kai kana ƙara sanin me ake baccin nan, ran nan kana cikin ka, kana numfashi ko na gani dan taba ka za ka farka, amma ba ka da wani labari na me yake faruwa. Barawo ya zo ya maka tattas kana ka numfashi na gaban ƙaruwa ya akan wanda kake a ido buɗe, amma me ake yi Allahu alam. To balle ka zama ƙasa. Wannan shine abin da Qur'ani ya tabbatar. Amma kan tsayawata muku karatun yana buƙatar ja da yawa, saboda sai mun bi duk da na buga jeriyar hanya na ɗauko ayatul barzakhiyya ta Sha'rawi dan ta kan haka mu kai ga sauran littafin. In na bi littafi littafi kan jama'a sai ba nunan wasu da yawa ba sun shiga kabari ba a gama ba. Maudu'i ne faɗinsa ya wuce zaton ku, amma mu biyo ta kan Sha'rawi rahimahullah, tun da yanzu musibar a ƙasarsa ta tsira. Wannan raɗi ma da muke yi ai a ƙasarsa ne, ai masu cin mutuncin makin Allah da sa ana ta riddan a ƙasar Sha'rawi ne, yankan wayan shi tari. To jama'a, رغم الرواية من هذا الادعاء في أصح المصنفات عندهم فيما تقدم من حديث البراء بن عازب، tare da zurwace wannan maudu'i, azabar kabari, ta da jiki, azabta shi ko ni'imta shi, a mafi ingancin tafai a gun malamanmu na sunna wanda suka yi turke da hadisin Bara ibn Azib, annal murada bil hayati dunya wal akhirah huwa al qabr. Yana ce hayati dunya wal akhirah qabr, al qabr. Mun karanta wannan, yana Bukhari wannan. Al hayati dunya wal akhirah al qabr. فقلما سلم منهم أحد من الوقوع في فخ التناقض في اعتبار موضوع هذه الآية ذا علاقة بالقبر.